Tun zama. Wallahi kuwa. Wallahi kuwa. Wallahi da sosai wallahi.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا أمة الإسلام والأمة الإسلامية، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu damar dawowa domin ci gaba da fassara littafinsa mai girma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin abin da muke karantawa. Mu masu karatun da masu sauraron mu gaba ɗaya. Abin da muke na kurakurai saboda kasancewar mu ɗan adam, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Muna roƙon Allah taimako da gudunmawa, ya mana gudunmawa cikin tafsiri za mu gabatar, duk Allah ka taimake mu. Wannan tafsiri yana gudana a cikin garin Gombe, headquarter mulki ta jihar Gombe a ƙasar Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Fadilatu Sheikh Ismail Idris Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuransa. Da malamin sa na tauhidi Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororin mu a wannan tafiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Fadilatu Sheikh Sa'idu, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Fadilatu Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Fadilatu Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya musu kariya, ya musu gudunmawa, ya musu taimako. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mazan jiya da suka kwanta dama suka yi wannan ƙungiya aiki suka koma zuwa gare ka, irin su Alhaji Ali Mai Buhu, su Alhaji Bello, su Alhaji Zakari da sauransu, Allah ka gafarta musu. Allah ka kai haske kabarinsu, ka yi ma zuriyarsu albarka, ka ɗayyaba bayansu. Wanda kuma suke nan, Allah ka saka musu da alkhairi. Jagororin wannan ƙungiya a wannan jiha, Fadilatu Sheikh Hamza Adam, Fadilatu Sheikh Bashir Umar Kashere, da sauran shugabanni irin su Fadilatu Sheikh Adamu Girbo, Allah ka saka musu alkhairi. Inda aka tura su irin wannan aiki, Allah ka ba su nasara da mu gaba ɗaya. Yau 2 ga watan Ramadan, hijirar da ya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1439, wanda ya daidai da 19 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam ta da shekara 18 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam ta da shekara 2018. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kariya da gudunmawa, ya mana taimako cikin tafsiri za mu gabatar, duk Allah ka taimake. Allah ya ce:
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون؟
Allah shine asalin sunan Allah, alamun zati. Duk sauran 98 ɗin sifofinsa ne. Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhab Ar-Razzaq Al-Fattah Al-Alim Al-Qabid Al-Basit Al-Khafid Al-Rafi' Al-Mu'izz Al-Mudhillu As-Sami'u Al-Basir Al-Hakam Al-Adl Al-Latif Al-Khabir Al-Halim Al-Azim Al-Ghafur Al-Shakur Al-Halim Al-Khabir Al-Mujib Al-Wasi' Al-Hakim har zuwa ƙarshe.
Sa alfu sana, shekara 1000 ne. Min sani duniya, daga cikin shekarun duniya. Sun mastawa, sannan Allah ya daidaita ala arshi, akan al'arshi, daidaito wanda ya dace da shi. Wani ya zo ya samu Imamu Malik ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa wa kaifa stawa? Sai gumi ya koma Malik ya kama kuka. Bayan ya share gumi ya share hawaye, sai ce Allah ya daidaita al'arshi yadda ya siffanta kansa da kansa. Tuhuma ko neman bayyana yaya Allah ya daidaita, ya ce wannan bid'a. Ya ce kuma kai ɗan bid'a ne, ku fita da shi. Saboda haka kar ka bincika yaya Allah ya zauna, yaya Allah yake, bincika ka kafirci ne ba wani. Ina fata an gane. Wa huwa, shi Allah, fil lugha ɗin nan sarirul mulki, shine gadan mulkin sa. Istawa, daidaito ne ya liku bihi, wanda ya dace da shi. Fala yakhfa alayhi shay'un, wani abu bai buya ma Allah min amri kitabi, na al'amarin littafin al-munazzil, wanda ya saukar da shi. Wa huwa al-qur'ani, shine al-qur'ani, wa ghairihi, da wani sa. Malakum, ba ku da, ayyuhan nasu, ya ku mutane, min dunihi, koma bayan Allah, gairihi, wani sa, min waliyin, wani majibinci, ismun ma bi ziyaratin min ayi ay min ayi nasu, ba ku da wani mai taimako kwata kwata, wala shafi'in, ko wani mai ceto, ya dafa azabahu, wanda zai kauda azabarsa, ankum, a gare ku, idan lam tu'minu, in ba ku yi imani bi kitabihi, da littafinsa alqur'ani, alladhi anzalahu ilaykum, wanda isar muku da shi. Afala tatadhakkarun, shi ba za ku yi tunani ba? Hada da wannan fatuminu, ku yi imani. Ba za ku yi tunanin wannan aya da aka saukar ba ku yi imani? Saboda haka hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Abu Hurairah, ya ce annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akhadha bi yadayya, manzo Allah ya kama hannuna. Fa qala, sai ya ce inna Allah khalaqa samawati wal ard, Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyami, cikin kwanaki 6 ne. Sun mastawa, sannan Allah ya daidaita, alal arshi, akan al'arshinsa, shafi iska da rayuka, shi Jibril shi ne wakilin wannan. Iska in kaga ya taso, rayuka da ake kwamfaci kai za ka kaza da kaza, ba wai mutuwarsu ba, to Jibril shi yake da wannan. Wa amma Mika'il, wa amma Mika'il, amma shi mala'ika Mika'il fa muwakkal, shi an wakilta shi ne da kaka ruwa, bil qatl wal ma', saukar ruwa daga sama da ruwa da yake bulbulowa, duk wannan Allah ya wakilta mala'ika Mika'il shi ke da wannan. Ruwan sama, ruwan da za ka tona bohol, ruwan rijiya, ruwan ina, Mika'il, mala'ika Mika'il shi ke da wannan. Wa amma malakul maut, amma shi mala'ikan mutuwa, fa muwakkal bi qabdil arwah, shi an wakilta shi ne da rayuka bayi. Wa amma Israfil, amma Israfil fa huwa shi yanzu bi amri, shi yake sauka da al'amarin Allah, shi ya kawo musu. Shi kuma in ba su je wajen Allah ba, ko in Allah zai yi aika ba sai ya kira ɗaya daga cikinsu ba, sai ya ba shi ya kawo musu. Wani lokaci kuma Jibrilu ne, in abin da ya shafi wahayi ne, amma ai ka irin wannan wanda za a yi kaza ko iska ko kaza, sai Allah ya shi cikin musu, sai ya kai musu. Ina fata gani. Wannan shine abubuwa da Allah yake tsarawa, komai da kan shi a tsare. An riga an tsara shi, kawai in ka zo za ka yi. Me mafita a gurin kai ba wa Allah ka yi tsoron Allah. Duk abin da za ka yi ka dubi Allah, Allah da ya halitta ka ya halicci abin da za ka samu. Wayan ka bai ƙara maka, rashin wayan ka bai rage maka. In ya ce kai kai ne, in ya ce ba kai ba ne ko ba kai ba ne. Ka yarda da wannan sai ka zauna lafiya. In ka ƙi wayannan jujjuya al'amuran da ake yi, kai ba kai saka ƙara ba, kai saka rage ba, kai ba komai ba ne. In ka yarda da Allah sai ka zauna lafiya. Allah ka tausaya mu. Ci gaba.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Zalikal khaliq, wannan mahalicci, almudabbir, mai shishirya al'amura ɗin nan, alladhi huwa minhu tanzil, wanda daga wajensa alqur'ani ya sauko, alimul gaibi, shine masanin abin da ke koye, wa shahada, da abin da ke bayyane. Duk inda ka je ka buya kai barna, iya kallon ka. Duk inda ka buya kai alkhairi, iya kallon ka. Duk inda ka buya, duk inda kake, ko a fili ko a bayyane, wa asirru qawlakum aw jaharu innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku bayyana maganganu ko ku ɓoye shi, shi Allah sa abin da ke cikin zuciyarka. Kafin ka yi shi ya san. Dan shi ya halitta ka, shi ya halitta ka. Saboda ka ba wanda yake buya masa. Hadisi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba cikin kitabul ilmi na Imam Husaini ya kawo hadisi, yana cewa idan ka ɓuya kana mummunan aiki, sai Allah ya maka riga. Ka ɓuya kana mummunan aiki, in ka ji an ce kwarto, ba ranar ya fara ba. Daga cikin sifofin Allah akwai as-sattar, mai rufa bawa asiri. Duk inda ka ɓuya kake cutar da al'umma ko kake cutar da addini ko kake barna, ana tafi ana tafi wajen sai Allah ya maka rigarsa, sai ya fito a ciki. Duk inda ka ɓuya kake aiki mai kyau, sai Allah ya maka rigarsa. Zai fito da kai ya sanya wa mutane karɓuwa, kai ka karɓu a wajen mutane a rasa menene. In ka duba siffar Buhari, ka san akwai wani abun alkhairi a jikinsa. Ɗan shekara 30 bai san wahalar da aka sha irin na ba. Ba, amma duba yadda al'umma suke son shi. Akwai wani asiri na Ubangiji a cikin wannan bawa. In ka san haka sai ka yi kawai. Amma in ka ce a to ba da shi kake faɗa ba, da Allah kake faɗa, ko ba za ka saboda haka duk wanda Allah ya ce shi ne a cikin mutane, to ku yarda. Haka za ga mutane su za ga wani ana ta aikin addini da shi, amma Allah ya yi magana ba a yarda. To a koye na Dan dole ya yi ta haka da ƙafafuwan ta ƙanana ƙanana. Ya yi kyankyaso haka, ya ce rayu a cikin shan ba kuma yadda zai rayu. Komai da yadda ya halitta shi, mutane ga su nan kowa da halittunsu kala kala kala. A sana ya kyautata halittar ɗan adam. Ina fata an gane. To Allah ya tausaya mana. Wa ba da ya kuma farar da khalqal insani, halitta mutum shine Adam, annabi Adam, min dinin, daga laka. Annabi Adam, Allah ya kira mala'ika Jibril ya ce zai ɗibo masa ƙasa zai halitta mutum. Farko Allah ya kira miji a sama ta bakwai. Ka samu littafin da ake kiran shi Adam Abul Bashar, wannan magana da nake maka, ko ka samu Albidaya wa Nihaya. Allah ya kira mitin a sama ta bakwai, ya kira mala'iku, ya ce su zo. Da suka zo sai ana mitin tsakanin Allah da mala'iku. Ya zo zama wanda ya dace da shi, aka masa kujera wanda ya dace da shi, ya zauna. Shine wa idh qala rabbuka.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Na'am.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Ka ɗauka muka siffanta a ranka yanzu ana nufin tsakanin Allah da mala'iku. Sai Allah ya ce wa idh qala rabbuka, ka tuna yadda ubangijin ka ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Domin kamar yadda malaman tafsiri suka fara, da akwai su halittu ana kiransu Banu Jan. Su Banu Jan ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne, ba mutane ba ne, ba dabbobi ba ne. Wasu halittu ne da ban Allah ya su a wannan bayan ƙasa. Yana so su ga yadda al'amuran da ya umarci su suka yi, suka kama shirye da barna, suka yi faɗa da juna, suka ba Allah haushi, sai Allah ya halaka su ne da su gaba ɗaya. Bayan duniya ta yi iya shekaru da ta so, da Allah ya so shi ne ya kira buɗan ba mala'iku suka yi Allah ya sa cewa ta kake ta man su fiya wanda za su sake wai su jima'a su da kuɗi, ma'ana ba ka da da suka aikata da wannan su ke maka tasbihi wannan su ba tsare ka su ba sa ni na da Allah ya faɗi suka kare su su kuma mala'ika da sa la ya'kuluna wa la yashrabuna wa la ya'kuluna, la ya'suna biyar, shida, bakwai suna yin bakwai sai suka faɗi suka yi sujjada, suka sa goshin su a ƙasa. Yaya suke, yaya gaban Allah yake ba ruwanka? Imam Bukhari ya kawo hadisi, fuffuken mala'ika Jibril ɗaya ya fi sama da ƙasa, kuma iya da fuffuke 600. Kai ma fuffuken sa ɗaya kuma ya fi sama da ƙasa. To iya da fuffuke 600, za su siffanta mala'ika? Ya za ka siffanta gaban Allah? Ba ruwanka. Hadisi ya inganta sai ka ɗora. Suna yi sai Allah ya ce to gina mun ɗaki yanzu nan. Sai suka gina ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba da kake ganin sa a sama ta bakwai aka gina. Ba halitta annabi Adam ba aka gina ɗakin Ka'aba. Suna gina sai Allah ya ce to ku sauko da shi duniya inda nake so in yi bayina da za su bauta musu ban kalifofina. Sai suka sauke shi a Makka. Makka wannan ɗakin Ka'aba shi ne tsakiyar duniya. Gabar da yamma, kudu da arewa a duniya ɗakin Ka'aba babu inda ya fi nisa da yadda ya zaɓa wannan shi ne tsakiyar duniya. In ka hau ɗakin Ka'aba haka ka miƙe sai Firdausi. An kira ta Bakka saboda harsashinta yana ƙasa bakwai, in ji Imamu Laisi. Imamu Malik yake an kira ta da Bakka saboda tsuntsu bai isa bi ta ba, bai isa ba. Shi ne tsakiyar duniya.
To da Allah ya wannan suka sauko da shi, Allah kuma ya halitta Annabi Adam, abinda zai faru ya faru, za mu zo gaba a ciki. Da aka tashi sauke shi, ka samu Albidaya wa Nihaya ko Adam Abul Bashar. Allah ya riga ya gama komai, muna magana halittar ɗan adam da zai bauta. Allah ya sauke Annabi Adam a ƙasar Indiya. Ya kuma sauka da fure a hannunsa guda biyu. Sai sa duk duniya ba inda ya kai Indiya kaɗai shi. Indiya turare ne a duniya, in ba Indiya suke babu inda ya kai su duniya, kuma tashin kiyama ba da su. Bishiyar su wannan ka ciro kayan ƙanshi ne saboda albarkar wannan fure da Annabi Adam ya sauke shi. Nana Hawwa an sauke ta a Jidda, sai sa Bahaushe yake kira Hawwa mai Jidda, kaji asali.
Na'am.
Daga nan aka samu an sauke ta a Jidda ne. Adam namiji ne, ana sauke shi. Akwai abubuwa guda biyu da fuka haku masana suka yi istinbadin maganganu a cikin sauke Annabi Adam.
Na'am.
Lokacin da aka sauke shi sai shaitan ya turo masa namun daji. Kare kalbu a namun daji ya fi kowanne sharri, ya fi zaki sharri, ya fi damusa sharri, ya fi ƙauna sharri, ya fi karkeci sharri. Duk wani naman daji da ke daji kafin saukowar Annabi Adam duniya kare ya fi sharri.
Na'am.
Ana sauke shi sai shaitan ya turo masa namun daji, sai sa kare a gaba. Da ya sa kare, kare shi ne jagoransu, sai nufi Annabi Adam gadan-gadan za su. Sai Annabi Adam ya ce wa Jibrilu, fa bai bani ba har yanzu. An sauko ne nan ma ga abin da yake. Sai ce wannan ya zo sunan shi kalbu. Idan ya zo kama goshin sa kai kai ne. Yana tahowa sai Annabi Adam ya kama goshin sa ya ce sai Jibril ya ce sake shi ka gama shi. Sai ce ba kai ba, zuriyar da za ku duk wanda ya same shi ya karantar da shi ya riƙe shi zai zama masa mai gadi har tashin kiyama. In ya san ka yi maka ɗa'a, in bai san ka ba iyake, haka zai zama sunan shi kan. Haka kare kuma yake. In ya gaba sai ya daga nan aka gama da sai Jibril ya ce kuma duk wanda zai faɗa da kai da wanda zai faɗa da ƴaƴanka zuriyarka, mutum mai addini, mutum yana ma addini aiki ka sa shi a gaba, kamar yadda kare da ya sa Annabi Adam aka masa haka. Jibril ya ce haka za a mai da shi, ko shi waye, ko malami da malami, malami yana ma addini aiki, wani malami ya sa shi a gaba, ko ɗan agaji ko shugaba ko ɗan kasuwa na addini ka sa shi a gaba, yadda aka mai da kare haka za a mai da kai, ba ka da kwanciyar hankali har ka mutu har ka mutu. Dan baka yarda da Allah ba. Da ka yarda da Allah da kai faɗa shi. Ya ce ci gaba. Tafiyar da za ka yi, tafiyar shekara ɗaya an naɗe shi, an naɗe shi, za ka yi tafiyar wata 2. Yanzu ka tashi daga Gombe za ka tafi Jos wa'azi, awa 3 da za ka yi sai ka yi tafiyar awa 1 na wahala, biyu an naɗe maka shi. Sai ka ce har mun zo, har mun zo, an naɗe maka misali. Cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wannan addu'a. In za ka tafi Enugu tsiya, in za ka yi wata in za ka yi awa 8 sai ka yi awa 20 na wahala, kuma ba za ka yi asar ba. To Adam namiji ne sai aka ce ki tafi. Taho, ya ce ina zan je, ce yin nan za ka samu matar Hauwa, in ji Jibril. Sai ya dawo gunta, gun Hauwa, Da yamma da kudu da arewa, ya ɗibo baƙar ƙasa da farar ƙasa da mai roɗi-roɗi da jaja. Da ya gama sai ya ɗibo wani gari-gari. Ka samu alkuwatu ala garbin guda, sai ya haɗa ya kawo Allah, sai Allah ya haɗa ya haɗa ɗan adam. Sai sa a cikin zuriyarsa akwai farare san kyawawa. Hadisi ya inganta. Duk da khilafin da aka yi, an karɓo a daga hadisi daga na Aisha, Allah ya kara mai da ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya maniyya, yana wanke mani, sun ya ila salati, sai da sallah fi zalika sauri da wannan tufafi, amma dai yana wanke mani. Wa ana anzuru, ni ina kallo ila asali kufi su abin da ya wanke mani. Muttafaq alaihi. Wannan hadisi mani in ya taɓa riga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya gani tashi, wani shi hadisi da ake cewa in wani ya ruwaito ake cewa ƙarya ne. Sai matarsa in ya tashi suka yi kwanciyar aure, in ya tashi ya gama ni a rigarsa haka, sai ya ce mata kawo mun ruwa. In ta kawo ruwa sai ya kama wajen, sai ya wanke, ya yi wanke, ya wanke, ya kaɗe, sai ya fita da kayan sallah. Don lokacin babu kaya da yawa. Fiƙin hadisi ke. Sannan kuma wankewa da ya yi, in ji Imamu Malik fiƙin hadisi, ya ce zahaba Abu Hanifa, Abu Hanifa ya tafi wa ashabahu da sahabbansa, ko ashabu za su yi ɗauka, wa Malik da Imamu Malik, wa ruwayatu an Ahmad, kuma haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya shiga wannan ruwaya, annahu najisun, cewa shi mani kazanta ne. Ala zalika, a bisa wannan, bi riwayatul ghusl, saboda ruwaya da aka kawo cewa manzo Allah yana wanke shi. Wa hadisu Ammar, kuma hadisin da Ammar ya rawaito, ya ce inna ma tak saubaka, ka wanke tufafinka, min al-ga'i, in bayan gida kashi ya taba kayanka to ka wanke shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal bawli, in fitsari ya taba kayanka ka wanke. Wal mani, mani in ya taba kayanka ka wanke. Wal dam, jini in ya taba kayanka ka wanke. Wal qai, amai ko surka, wal qai, amai in ya taba kayanka ka wanke. Wannan ya mutum da aka soma cikin jerin jini da kashi, to ya nuna mani kazanta ne. Wani ba ka fatawa ya ce maka mani ba kazanta ba ne, ya wuce. In kai sallah da mani, ka yi sallah ba ka da sallah, kuma ka yi karo da malaman biya kuma masu karan arab da ka su sun hallaka kuma sun ɓadda kai. Allah ka kare. Ci gaba.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Na'am, ci gaba.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه.
Na'am.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Summa sawwahu, sannan ya daidaita shi. Ai halitta annabi Adam, karɓa Adam ko halitta annabi Adam, wa nafaka fihi min ruhi, ya kuma busa daga ruhinsa. Ai ja'alahu, ya sanya shi hayyan, rayayye, tsatsa mai motsi, ba da an kana jimada, bayan da ya zama kamar dutse. Domin Allah ya halitta shi a sama ta bakwai da hannunsa na kudura, aka kawo shi sama ta huɗu aka ajiye shi, sai da shekaru 40, shekaru irin na duniya baya motsi. Tun daga lokacin shaidan ya fara masa hasada. In ya gangaro shi shaidan kwamanda ne a aljanna, a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku har ta bakwai, kwamanda ne, iya da nasa rundunonin da yake ja na mala'iku. Daga sama ta bakwai ya zo sama ta huɗu, ya ga annabi Adam a kwance, sai ya daki cibiyar annabi Adam, sai ce wai halitta za a yi Adam? Oh, to ai mu gani. Tun daga lokacin ya fara hasada, mai hasada ko ba ya to da jima'a ne baya motsi, sai da shekara 40 aka busa masa rai. Waja'ala lakum sam'a, Allah ya sanya muku ji, ya zuriyata Adam, ya ku ƴaƴan annabi Adam, was sam'a da gani, bi ma'ana al-isma', al-asma' ko ya sanya muku ji da gani, wal absara da kuma gani, haka ne ko? Wal afida da kuma zuciya, al qulubu su ne zuciya, qalilan, yan kaɗan ne ma ta suke gode ma Allah. Ma ɗin za'ida ce, mu'akkada ce lil illa, ma ai shiddatil illa, yan kaɗan suke gode ma Allah da wannan abin da ya musu na baiwa. Allah ya maka ido, idon nan yana da haƙƙi a kanka. Haƙƙin idonka a kanka shine ka je ka riƙa kallon halal.
Batsa ko ka sanya fim ɗin shirme, baka gode ma Allah da ganin ka ba. Ya sanya maka kunne, kunnen da ya sanya maka ji, akwai da ya fi ka girman kunne amma baya ji, akwai da ya fi ka ido amma baya gani. Kunnen ka yana da haƙƙi a jikinka, ba haƙƙi ka rinka jin waƙa ba, ba haƙƙi ka rinka jin kiɗa ba, ba haƙƙi ka rinka jin gulma ba, ba haƙƙi ka rinka jin sharri ba, ka rinka jin wa'azi, ka rinka jin karatun Alƙur'ani, shine haƙƙin kunnen ka. Baka gode ma Allah da shi ba. Ka sayi waya, ka sa a yaji, ka sa a kunne ka shedan, ka zama shedan, ɗan shedan, jikan shedan, ɗan uwan shedan. Domin sauraron waƙa yana tsirar da munafunci a zuciyar mai sauraron waƙa, kamar yadda idan an yi ruwa ciyawa yake fitowa, haka mai sauraron waƙa yake zama munafiki. Kana ɗan agaji, ana duti da kai, ɗan agaji, ɗan agaji. Sai ce, "Ina wani ne?" Ce, "Yau biyu ga watan Ramadan." Ce, "A haka." Shugaba ya aika shugaban anguwa, detachment leader. Ya ce, "Ina wani ne? Ga lokacin duty sa." Ya ce, "Na a ji a nemo shi." Sai a ji a same can a sabon layi. Me ya jawo masa haka? Sauraron waƙa ya mai da shi wani. Ɗan kwamiti ne fa na tafsiri. To za a yi zama na reshe ko na local government ko na jiha ko na ƙasa, ana neman sa, ina ya can iya buƙata. Malami ne fa, ya daina ma, ya lalace. Da iya daga cikin masu taimaka ma addini, alhaji ne, ɗan kasuwa, yanzu ina ya je ya taimaka ma ƴan ƙwallo. Ya bar taimaka ma Alƙur'ani. Me ya jawo masa wannan? Sauraron waƙa. Abu biyu ke jawo maka wannan. Wanka a bayan gida a gida ka rinka magana. Mala'iku ba sa ganin tsiraici. Idan ka tuba kayan sai su juya. Idan ka yi magana ka nuna ka gama, in ya juyo ya ga tsiraicin ka sai ya tsine maka, sai ya sake komawa. To wannan tsinuwan shi ke janye ka daga masallaci ya kai ka gidan waƙa. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, shi ne fisga irin na shaitan. Ya janye ka daga sahu, ya kai ka sahu, ya janye ka daga sahun ƴan agaji, rundunar agaji, ya kai ka sahun ƴan rundunar ƙwallo. Ya zai zama shi ne shugaban su ko darakta. Yau ya ake ne can sai da mene suke yi ko ba magana aiki. Wannan ya halaka. Wa irin wannan, ko ka tuba kayanka, in ka zo tuba kayanka ka ce bismillahi a zuciyarka a bayan gida, in baka ce bismillahi ba, to akwai matan shedan gurguwa sai ta zo ta shafa kayan sai ta aure ka. Sai ka zama mai waswasi. Kullum a cikin waswasi kake. Yin alwala a inda kake fitsari da tuɓe kayanka baka ce bismillah wajen ratayawa ba, shi ke jawo maka wannan. Daga nan sai ka bar addini ka kama shirme. Wannan biyu shi ke jawo. Sauraron waƙa da irin wannan. Allah ka kare. Saboda haka kunnanka, zuciyarka, af'ida, ganinka suna da haƙoƙi a kanka. Wani Allah ba shi zuciya ne, amma zuciyar da aka ba shi, zuciyar Allah aka ba shi. Kullum makirci ne a zuciyarsa, tunanin ya zai wani sharri. Kaga an sai ke shi bai da tunanin alkhairi a rayuwarsa kwata-kwata, bai tuna alkhairi, in ma ka masa ya ce kana jin tsoron sa. Saboda haka wannan, to kai ya zama zuciyarka da Allah ya baka na tunanin yaya za mu je. Kullum kana tunani yau ina za mu je, ina aiki yake, ina za mu je kaza, ina za mu je kaza. Ana akwai ɗan sanda a nan babba, amma ga uniform a jikinsa. Inda wani ne da iya cin iya shaye. Allah ya tsare. To haka ake so ka zama. Zuciyarsa ta nuna masa cewa uniform ɗin nan na agaji shine aikin Allah, wannan ma aikin Allah ne, duk wanda ya dan Allah zai kai shi aljanna. Kowa haka yake. To ka tsaya kullum ka riƙa tunanin alkhairi, sai Allah ce kalilan ma tadhakkarun, ɗan kaɗan suke tunani da wannan.
Ya baka mota, wani ba bai da mota, ka fi shi, wani in ya riƙe ka wallahi ba za ka ɓace. Amma ko su fara bai. Amma kai kana da mota, ya za ka ɗauki karuwai a motarka? Ya za ka ɗauki ƴan daudu a motarka? Ya za ka ɗauki fasikai a motarka? Ya za ka ɗauki mutanen banza a motarka? Ba za ka ɗauki mutanen kirki ba. In ka gode ma Allah da motar nan, kai aikin alkhairi, sai ya tsare maka dukiyarka, ya tsare maka mutuncinka, ya tsare maka imaninka. Haka ya baka aure. Duk ni'ima ce, aure ni'ima ce. Na bismillah.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsiri daga bakin Sheikh Musa Salim Al-Qur'an, Allah rama Malam Yusuf Muhammad Sambo, da fatan Allah saka musu da alkhairi. Ana sanar da jama'a cewa tafsiran nan ana sanya su a kafafen watsa labarai, kamar misalin tafsirin Sheikh Muhammad Sani Yahaya da shugaban malamai na ƙasa, ana sawa a Rai Power ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana. Wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan tafsiri shine Honorable Muhammad Hassan Baradan Bodutse, Allah saka mai alkhairi. Sannan a Progress ana sawa ƙarfe 9 na dare zuwa 9:30. Shi kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan sanyawa shine Honorable Abu Ma'azu Yarima Kashere, Allah ƙara taimako. Sannan tafsirin nan da ake yanzu wanda Sheikh Musa Salim Al-Qur'an yake yi, ana sanya a Progress ƙarfe 7:25 na yamma zuwa 8 da minti 20. Wanda ya ɗauki nauyi shi ne Honorable Barrister Idris Abdullahi, Allah ƙara taimako. Sannan ana sanya wannan tafsiri a GMC TV ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare. Sannan kuma ana sanya a gidan rediyo na GMC ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare. Ɗaukar nauyin wannan kuma shine kwamitin tafsiri ne suka ɗauka, Allah saka da alkhairi. Saboda wannan ɗaukar nauyi da kwamitin tafsiri suke neman taimako a hannun jama'a, a taimaka, a taimaka fi sabilillahi. Kuma duk wanda yake tafsiri na jiha da tafsiri na mata a cikin garin Gombe da kewaye, Malam Abdullahi Yarima yana neman shi. Sai da ni Abdullahi Yarima a teburin yan agaji domin su gana. Kuma ana taimako, neman taimakon abin sanyaya waje saboda zafi da ake yi. Wanda to na gidan rediyon Gombe za a sa 10 na safe ne, ba na yamma kamar yadda suka sa a rabu. Cewa masu hannu da shuni ko mai halin samun fanka ko da irin waɗannan ne a ɗan sanya.
Ƙauyawa